Alhamdulillah, Firaministan ƙasar Nijar Lamine Zeine ya samu halartar taron da shi kansa shugaban ƙasar China ya gayyace su a matsayinsu na ƙasashen EAS, wato dai Burkina da kuma Mali da kuma ita kanta ƙasar ta Nijar, wanda a yau ɗin nan mun hango yadda ake karrama su. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika Firaminista Lamine Zeine ya samu halartar gayyatar da aka masa daga ƙasar China, wanda an gayyaci mai girma General Tchiani ne. Sai dai kuma har yanzu General Tchiani bai fara fita yadda ya kamata ba daga cikin ƙasar ta Nijar sakamakon waɗansu dalilai da wani malami ya gaya mana a rannan a cikin ƙasar Nijar ɗin. Wanda ya ce akwai ƙalubale manya a dangane da tafiye-tafiyen da shi kansa mai girma Tchianin zai yi a wannan lokaci, in dai har ya ce zai yi. Wanda ya ce a cikin 'yan ƙasa ma 'yan gari masu son jam'iyyar farar hula ta ƙara kama ƙasa, akwai wanda zai iya ɗaukar bindiga ya bindige mai girma Tchiani, akwai kuma wanda saboda son mai girma Tchiani ma zai iya mutuwa. To dama dole sai ka samu maƙiyi sai ka samu masoyi, amma dai mai girma Tchiani tunda da ƙarfin bindiga ya karɓi mulkinsa, yana da kyau ya ta kinkiya a sauran abubuwansa. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mai girma Tchiani baya son fita daga inda yake, yana nan yana ƙara tsara yadda mulkinsa zai ci gaba da kama ƙasar Nijar, kuma ya ci gaba da shimfiɗa adalci a cikin ƙasar Nijar ɗin ba tare da zaluntar mutum ko ɗaya ba. A yadda yake sa rai, sai dai kuma kana taka Allah yana tashi, a cewar malamin kenan a wancan lokacin. Lalle babu shakka a yanzu dai Lamine Zeine shi ya jagoranci wannan tawaga, wato dai ta zuwa ƙasar China, wanda kuma ya je ya gaisa da shi kansa mataimakin shugaban ƙasar China, ya kuma gana, kuma haka zalika ya yi mai babban yabo kuma ya bashi gwaggwabar ƙwarin gwiwa a dangane da gwamnatin ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma ya ce ya yi murna ƙwarai da gaske da kafa gwamnatin mulkin sojan da aka yi a ƙasar Nijar, kuma yana yi wa mai girma Tchiani fatan nasara da alkhairi a cikin mulkin nasa, wanda wannan lamari ya yi matuƙar yi wa al'ummar ƙasar Nijar daɗi, ta yadda aka tarfi mai girma Lamine Zeine hannu biyu ba tare da wani a haufi ba a cikin ƙasar ta Nijar. Hakika wannan abin dole ya burge ka ko kai ma. To masu mu na yau da kullum dai duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da zuwan minista ƙaramin babban minista Lamine Zeine cikin ƙasar ta China. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.